Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Ban da burin da ya wuce ne aure, amma har yanzu Allah bai yanke min lokacin ba, in ji Malam Tsalha na shirin Daɗin Kowa. A hira da aka yi da jarumi Ahmad Ismail Basu, wanda aka fi sani da Malam Tsalha a cikin shirin Daɗin Kowa, ya bayyana wa gidan jaridar BBC Hausa cewa ba shi da burin da ya wuce ya aure, amma har yanzu Allah bai nufa ba. A yayin da yake amsa tambayoyi a cikin shirin Daga Bakin Mai Ita, inda aka tambaye shi batun iyali. Sai dai ya bayyana cewa idan ya tashi yin auren, huɗu zai aura lokaci ɗaya rigis. Haka zalika Malam Tsalha ya bayyana kiransa munafiki da wasu ke yi na ɓata masa rai, inda ya bayyana asali ma ba abin da ya tsana irin tsegumi da munafunci. Amma sai Allah ya sa ya tsinci kansa da fitowa a wannan siffa a cikin shirin Daɗin Kowa, inda yake bayyana rubutu ne kawai ya zo a haka. A cikin hirar Malam Tsalha ya bada takaitaccen tarihinsa da yadda aka yi shiga harkar fim ya tsinci kansa a cikin Daɗin Kowa, sana'ar me yake bayan fim da sauran tambayoyi da dama da ya amsa a cikin shirin.
Gaskiya ba abin da nake so a rayuwata irin illa in yi aure. To amma har yanzu Allah bai yanke min wannan lokacin ba. Sunana Ahmed Ismail Baso, wanda aka fi sani na da Malam Tsalha na Daɗin Kowa Arewa 24. An haife ni a garin Tsangaya, ƙaramar hukumar Albasu a nan jihar Kano. Na yi firamare ɗina a garin Tsangaya, aji 6 cif. Sannan na je Gaya, ƙaramar hukumar Gaya, na je na yi sakandare. To ina wato aji 3 ne na sakandare, ina aji 2 ne na sakandare, sai na haɗa da larura ta rashin lafiya wanda ƙafata take ciwo. Na dawo gida nan Kano, na zauna shekaru wajen 3. Daga baya na ci gaba da karatu, na je Sharaɗa Nekas. To da Nekas ne na gama, na shiga aikin atamfa, aikin kamfani atamfa a Sharaɗa.
Yaushe ka fara fim?
To, a fim ɗin da na fara fitowa Igama, wanda gaskiya har yanzu bai fito ba. A Wul Continuity shi ya directing ɗin wannan fim ɗin.
Yaya ka tsinci kanka a cikin shirin Daɗin Kowa?
Yadda na samu kaina a cikin shirin Daɗin Kowa, ni dai zama na a Kano ina zaune da kowa lafiya, kowa nawa ne. To sanadiyar haka muna tare da Adam M Adam, wato Turufa kenan, shine daraktan mana Daɗin Kowa yanzu. Mun zauna tankar uwa ɗaya uba ɗaya. A lokacin Malam Ibrahim Shekarau an san Kannywood ta tarwatse, kowa baya nan. So a lokacin da na dawo, Haidar ne ya fara kira na, ya ce zan yi wani sin na boka wanda darakta AGM Bashir zai yi. To shine bayan mun dawo daga location din, mun dawo gidan ɗan Asabe, sai na haɗu da Turufa, amini na, abokina kenan. Sai ce, "Ɗan lele, na ka shiga ne?" Sai na ce, "Wallahi da ta abin ne kawai ya fita daga raina ne." Sai ce, "A ka zo, ai yanzu akwai abubuwan da ake yi." Shine sai one time da ya bani script, ni ne bazawarin Hafsatu matar tsohon soja na farko. Lokacin bani da suna, kamar dai ɗan kasuwa nake. To daga baya ne wata 3 ba a ban wani script ba. Daga baya aka bani, sai na ga an sa Malam Tsalha ɗan fadar mai gari, wanda muka fara mu huɗu ne. Daga baya aka zama da ni daga ni sai mai gari. A nan tsinci kaina da Daɗin Kowa.
Bayan harkar fim, akwai wata sana'ar da kuke yi?
To gaskiya akwai sana'a kala-kala da muke yi. To amma sakamakon a rashin wato jigon da zai tallafa maka a rayuwa, ba yadda za a yi ka ɗore da sana'ar. Kawai harkar fim ita muka tsayar da ita. Kuma sanadiyar fuskar mu ta tafi, muna samun wato masoya na tsakanin da Allah wanda suke son mu, suke tallafa mana a rayuwa.
Ya batun iyali?
To wannan da har yanzu Allah bai yi ba.
Sai yaushe zaka shiga daga ciki?
Gaskiya ba abin da nake so a rayuwata irin illa in yi aure. To amma har yanzu Allah bai yanke min wannan lokacin ba.
Wace ce budurwar taka?
To da ina da budurwa. Akwai lokacin da ni da ƙannena muka shiga kasuwa aka sayo kayayyaki za a kai abin, kawai sai uban ya ƙi bani ita.
Akwai kuma wacce na nema, Allah ya ita ma ba ta wace ta rasu. To shikenan dai abin da ya har yanzu, kuma a yanzu ba zan gane yarinyar da take suna ba. So na hakika mai yiwa yanayin acting ɗina take so, sai na tantance. Eh, dan akwai su da yawa 'yan mata wanda suke sona.
A Daɗin Kowa akwai wacce kake so ta zama matarka a zahiri?
To gaskiya ni a shirin Daɗin Kowa, ni kawai ina zuwa Daɗin Kowa ne, amma ba wacce ta shiga raina wai ina so dan aure ta, ko kuma ina ɗaukar su tamkar abokanan sana'a.
Wani abu ne ya fi baka farin ciki?
Abin da ya fi sani saurin farin ciki a duniya, in tashi in ga na tashi da lafiyata zan fita nema.
Me ke saurin fusata ka?
Gaskiya abin da ya fi saurin fusata ne rashin yadda da rashin cika alkawari. Mu yi alkawari da kai lokaci ƙarfe 1 za mu haɗu da kai, in kai har ƙarfe 3 baka zo gurin ba, yana ɗaya daga cikin abin da yake ban haushi.
Kana yawan fitowa a fim ɗin Daɗin Kowa a matsayin mai tsegumi. Kana haka a zahiri?
To a zahiri abin da na fi baƙin ciki kenan, wato tsurku da tsugujiji da munafurci. Na tsani wannan abin a rayuwata. Na fito mutum ya fito sak, duk abin da ya faɗa gaskiya ne, sai gashi kuma Allah ya kai ni wai ni nake yi a cikin fim.
Wace tambaya ka gaji da amsa ta?
To ba wai tambaya na gaji da amsa ta ba. Abin da na fi kyama a irin acting ɗin da nake haɗuwa da jama'a, musamman yara ƙanana. Idan sun haɗu da ni an yi fare-fare wasa da dariya, ina barin gun kaɗan sai su ce munafuki, munafukin Daɗin Kowa. To a lokacin sai in ji kamar an dasa min allura a zuciyata, saboda me ba na son munafurcin nan, ba na so kwata-kwata. Ina na ma laifin a lokacin su yi min magana su ce me yasa kake fito a munafurci, sai in wayar da su, sai in ce ai rubutu ne zo da shi a haka, ba yadda zan yi.
Kana sa rawar da kake takawa a Daɗin Kowa ko tilasta maka aka yi?
To a gaskiya a farko role ɗin ba haka ya zo min ba. Ni ɗan fadar mai gari ne, kawai zai aike ni ne in je can in kira wani ko in je in faɗa wani abu, sai ta juye sai na ga ina sa ido akan wani abu daban.
Amma kana jin daɗin rawar?
To gaskiya wanda ya fara samun daɗin role ɗin, Adam E. Zango. Mun je wani location na Kannywood sai ce ɗan lele an fi baka role a arewa. Ba ƙaramin stardom za ka samu ba, amma sai ka yi haƙuri da abin da za a faɗa ma a waje. To ni kuma wannan stardom ɗin da ya ce sai na ji kawai ina so. Domin me burin artist kawai ji yana da ƙarfin stardom. Kuma magana acting ba wanda ba zan iya ba, in dai an kafa min kyamara a ce in yi acting kaza. Akwai lokacin da Baba Ɗan Magori ya fito mai kuɗi wanda matsoli ne a wannan mai kuɗin baya so ya sakar, kuma a Ciroki shi babban yaronsa ne. Sai kawai aka sani wai ni ne malam ƙarami, aka yi min wani ɗan farin gemu. Na zo da ƙauye zan karɓi kuɗi a hannunsa na noma. Baba Ɗan Magori baya so ya fitar da kuɗi, ko mai kuɗi ne ɗan uwana ne. Shi kuma Ciroki yaronsa ne, shi kuma baya so irin mai gidansa ya rinka fitarwa. Suka sani a tsakiya ta inda na fita ba ta nan da kyar da kyar da kyar na tsira. Suka bani kuɗin nan na tafi, sai da na zama abin tausayi sosai.
Wani buri uku kake da su da kake son cimmawa nan gaba?
Na farko in yi aure, shine babban burina. Na biyu kuma in ga Allah ya hore mun aikin da zan ɗauki albashi duk wata. Eh, na uku kuma in Allah bai ban aiki ba in samu wato kasuwanci, in samu jari, Allah taimake ni rinka saye da sayarwa yanda na fara a baya abun bai yiwu ba.
Ranar da ka buɗe ƙofa don yin aure, da nawa za ka fara?
In Allah ya hore min yadda zan yi aure, huɗu rigiz nake so in yi. Tunda ni ɗan sarauta ne ma har da ƙwarƙwara.